Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Farfesa Aminu Bello Usman. Ni dan asalin jihar Kano ne, kuma a yanzu haka ina aiki a jami'ar York St. John University da take kasar Ingila. Kuma ni ne director na Cyber Security Research Group a wannan jami'a. So mun kirkiro Wazobia Invoice sakamakon rudani da jama'a suka shiga, musamman harkar tax, ko musamman masu karamin sana'a. Wannan ne yasa muka yi tunani muka kirkiro ita Wazobia Invoice, wacce yake manhaja ce da za su taimaka wa mutane wurin kare mutuncinsu da kare mutuncin sana'arsu. Wazobia Invoice aba ce wacce muka kirkire ta da maximum security, domin mun sani kuma mun yadda cewa sirrin mutum, sirrin kasuwanci, sirri ne wanda mutum ya kamata ya keeping ɗinsa. So mun sa mata wato matakan tsaro wanda yake insha Allah ba wanda ya isa ya shiga ko ya ma kutse a cikin harkarka. Sannan kuma duka datar ka ko kuma duka abin da kake yi na sana'arka, kai ne kake da access da shi, wanda ba kowa ne yake access da shi ba. Me za ka iya da Wazobia Invoice? Za ka iya amfani da Wazobia Invoice gurin keeping record na duk irin abin da kake siye da siyarwa. Za ta taimaka maka gurin calculating ɗin VAT da kuma kare duk wani matakai da gwamnati ta fito da shi na tsarin VAT, na tsarin tax reform. Aba ce wacce za ka iya amfani da ita gurin tabbatar da cewa abin da ka wanke shi ka ɗauraye. Ma'ana za ta taimaka maka gurin keeping record ɗinka. Kuma aba ce wacce mun yi ta cikin harshen Hausa da Yarbanci da Inyamuranci da Pidgin da kuma English. Sannan muna ta ƙoƙarin yadda za a yi cewa ya za a yi samar da abin da yake ba sai kana da amfani da kwamfuta ba, za ka iya amfani da irin ita wannan software. Da haka za ka iya amfani da ita a cikin wayarka. Sannan kuma za ka iya amfani da ita ma a ran da baka da intanet. Wannan wani tsari ne wanda yake sabo ne ko a ƙasashen da aka ci gaba akwai abin da yake daban a cikin wannan ita Wazobia Invoice. Aba ce wacce muka yi ta ne musamman domin kare mutuncin sana'a, musamman masu ƙaramin sana'a. Za ka iya generation ɗin invoice, za ka iya keeping record na duka sana'arka, za ka iya tracking ɗin mutumin da kake biya bashi, za ka iya keeping duka expenses ɗinka, duk wani abu da ya kamata a ce mutum zai amfani da shi ko kuma ya yi shi domin tattara bayanai na sana'arsa, za ka iya da shi. Da haka ni abin alfahari na ne, ni ɗan asalin jihar Kano ne kuma Bahaushe ne ni. So na san me sana'a kuma na san me amfanin ajiye sirri na sana'a. A koda yaushe nakan faɗa shine sana'a shine sirrinka, shine sana'arka. Sana'arka ita ce sirrinka. So da haka mun fito da ita wannan Wazobia Invoice da kowa zai iya amfani da ita, kuma tana da maximum security. Idan wayarka ta faɗi ko an sace wayarka, baka da matsala. A inda za a samu wannan software shine za ka je mana website ɗinmu www.wazobiainvoice-ng. Za ka iya downloading ɗinta kuma za ka iya amfani da ita. Kyauta ce, za ka iya amfani da ita.